أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. Wancan tefu mu yi magana game da auren nan da aka yi tsakanin Abdullahi uban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Amina uwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muka yi magana game da haihuwan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'jizozin da ya faru wannan lokaci. Wanga bakwai za mu yi magana game da iyayen riƙon nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka shayar da manzon Allah nono. Za mu yi magana kuma za mu yi magana tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi. Farko dai, farkon wanda ta shayar da manzon Allah ita ne uwarsa. Bayar uwarsa, wanda ta shayar da manzon Allah bayar uwarsa ita ne Suwaiba. Suwaiba ita ne sakakken bai wannan na Abu Lahab. Abu Lahab kamar yadda muka sani rafani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita Suwaiba ita ne wanda ta fara shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nono. Ita kuma Suwaiban ga ita no ta shayar da Hamza rafanin manzon Allah dan Abdul Muttalib, ita kuma ta shayar da shi nono. To Larabawa suna da al'ada, al'adansu ne shine idan aka haifi yaro, wannan yaro sai a ɗauke shi a ba Larabawan daji. Su wannan Larabawan daji aikinsu ne suna kiwo suke yi, suna iya suna wuri kaza, idan lamari yanayi komi ya sake sai su bar wurin su koma wani wuri daban. To wannan lokaci Larabawan da aka sani suka shahara a wurin shayar da nono, a wurin zama iyayen riko, su ne Larabawan nan na Banu Sa'ad bin Bakar, su aka sani da wannan aiki. Saboda shi al'adan Larabawa wannan lokaci, Larabawan Makka, shine idan aka haifi yaro sai aka ɗauki yaro a ba Larabawan dajin nan, a samu mai uwar riko, sai a ɗauke shi a ba uwar rikon nan ta te ta shayar da shi nono, ya so ya zauna wurinta har lokacin da za a yaye shi, shine shekara 2. Abin da ya sa suke haka nan, suna son yaran su girma unguwan da yake ba gurɓacewan yanayi, shine ba environmental pollution, ta yadda za su samu ƙoshin lafiya. Kuma yaran bayan sun samu ƙoshin lafiya su yi ƙwari. Wangana cikin abin nesa ake ɗaukan yaran a ba su kenan. Don unguwan da suke zuwa, unguwan ba unguwan da yake akwai mutane ba ne, akwai ya sunan shi pollution, an gurɓatar da wannan unguwa, ba irin wannan unguwa ba ne. Sannan kuma ana kai yaran ne don su samu yare wanda yake tsantsa da hali kuma wanda yake mai kyau. Sannan kuma su samu wanda yake, su samu ladabi, yaran nan kuma su ladabtu da kyau, kuma su nisanta ga barin tashin hankalin nan da rashin kunya na alƙarya. Kuma ana kai yaran nan don su samu yare mai kyau, yare wanda yake ba a mix ba, su samu abin da Turawa ke kira classical Arabic language, su samu larabci na fusha mai kyau, suna larabci yanda aka ce a yi larabci, ba larabci da yau in ka shiga cikin city ƙasar Larabawa ba da kanshi kaga larabcin duka ya sake saboda waɗansu yare sun shiga cikinsu. So saboda shi ana kai yaran gane a cikin daji wurin Larabawan dajin ga tunda za su yi rene su, domin an san su da wanda da magana na fuska, da larabci na fuska yana fitowa, suna larabci ne wanda yake tsantsa. Saboda shi yana cikin abubuwan da yasa ake kai yara. To da aka haifi manzon Allah bayan Thuwaiba, wadda ta yi sa'an samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamo uwar riƙonsa, ita ne Halimatu Sadiya, diyan Abu Zu'aib. Halimatu Sadiya da ta fito daga ƙabilan nan na Banu Sa'ad bin Bakar. Ita kuma ya sunanta Halimatu Sadiya, ita ne wanda ta shayar da Abu Sufyan. Abu Sufyanu Cousin yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine uban Muawiya. Abu Sufyan shine ubansa ne Harb, Harb kuma ubansa ne Umayya, Umayya kuma ubarsa ne Abdushams, Abdushams kuma shine bin Abdulmunaf, shine ubansa ne Abdulmunaf. Saboda shi Abu Sufyan da manzon Allah inna suka gama kaka kenan a wurin Abdulmunaf, wurin suka gama kaka Abdulmunaf na Abu Sufyan su gama kaka da ya sunan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda shi Abu Sufyan ga daga gaba mun ga alakan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halimatu Sadiya ita ta shayar da shi nono. Sannan kuma Hamza rafanin a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Abdul Muttalib, Hamza dan Abdul Muttalib, ita kuma Abu Halimatu Sadiya ga ita ta shayar da Hamza mamma, ita ta bashi nono, ita ta shayar da shi mamma, ita ta bashi nono. Saboda shi wanga kabila na Banu Sa'ad da muka yi magana a wannan lokaci shahararru ne, kowa inda yake son iya, akwai masu yin wannan aiki, amma inda kowa ke son ɗan shi ya tafi kenan. Ibnu Ishaka na gaya muna Halimatu Sadiya da mijinta da ɗan riko guda da take da shi da wa'yansu mata na Banu Sa'adinga suka bar ƙauyen da suke suka huskanci Makka saboda za su samu yara, su samu kowa na neman ya samu yaron riko. Wannan aiki ne da suke yi, banda kiwo da suke yi, suna kuma aiki, su samu aiki guda su ƙara. Shine aikin da suke yi, shine suna shayar da yara nono. Saboda shi aiki da kake yi, kana aiki ya zama na wanga aiki, ko da akwai samu maka ƙara wani aiki, wannan ba laifi domin zai ƙara barka samu. Saboda shi al'adan su kenan. Su kuma 'yan Banu Sadi suna kiwo, sannan shi su fita su samu yaran riko, domin idan suka ce suka samu yaron riko sun samu an biya su, sannan kuma an ba su kayan abinci. Kaga bugu da ƙari kenan. Halimatu Sadiya ita da kanta take magana, ta ce a wannan lokaci da suka bar ƙauyensu za su Makka, wannan lokaci daga ƙauyensu na lokacin fari ne, lokaci ne da yake ciyawa ko menene duka ya bushe, dabbobi ba su samu abin da za su ci, su da kansu suna cikin yunwa. Saboda me? Saboda itatuna komi ya bushe. Wannan lokaci lokaci ne da suke suna cikin bala'in yunwa. Ya ce ba mu da wani abu kuma da za mu ci. Sannan wannan lokaci abin da take da shi shine tana da alfadari. A wani abin ga ya sunan shi labaran shi su ce alfadari, wani labaran kuma suka ce jaki. Bambancin alfadari ne shine alfadari haihuwa dabba ne da aka haife shi da jaki da doki suka gamu suka kusanci juna sai a haifi dabba. Wannan dabba ana kiran shi alfadari. Wannan dabba an gwada kaman ya fi ma doki ƙarfi, ta yanda yake ya fi jaki girma amma bai kai doki ba. Sannan kuma yana da wayo, ya fi jaki wayo. Shine wannan alfadari. Wani labarin sun ce alfadari ta hau, wani labarin suka ce jaki ta hau. Saboda shi za mu tafi da labarin mu kan alfadari ta hau. Saboda shi wannan lokaci tana da alfadari. Bayan haka nan kuma tana da raƙumi na mace, tsohon raƙumi na mace. Halimatu Sadiya na gwada muna wannan lokaci kamar yadda na faɗi, ƙauyensu ana cikin bala'in yunwa, kuma lokacin fari ne, lokacin da yake komi ya bushe, dabbobin ma ba su da abincin da suke da su ci. Saboda shi wannan lokaci ta ce ko ɗigo na nono ba su da shi. Sannan lokacin da suka kama hanya, dare ya kama su hanya, ta ce kwana guda ba su samu ma kwana ita da mijinta ba, don lokacin ita tana kan ya sunan shi tana kan alfadarin Allah mijinta da shi yaron rikon da take da shi, domin tana da yaron riko guda da take sha da shi nono, ita da shi da mijin suna kan raƙumi. Saboda shi da suke zuwa hanya, ta ce dare ya kama su ba su samu kwana ba. Me yasa ba su samu kwana ba? Saboda jaririn na ta kuka saboda yunwa, ba su da abinci, nono ma da za su ba yaro ko da ɗigo guda ba su da shi. Ta ce ba su da isasshen miliki, ba su da manta kuma ya biya shanye, ba nono ciki. Saboda shi yaron na ta kuka, kwana haka ba su samu ba. Haka kuma raƙumin kuma ba a samu wani miliki a cikin wannan raƙumi ba, raƙumi na mace ne, ba miliki a cikin nonon wannan raƙumi. Duk da shi Halima ba ta ɗebe ƙauna ba, ba ta ɗebe tsammani ba, ba ta ɗebe ƙauna daga Ubangiji ba. Abinda ta yi da suke tafiya suke zuwa shine Tana ta addu'a Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo musu ruwa a cikin garinsu, ya kawo ruwa, domin kamar yadda muka sani shi ruwa Allah na gaya mana wa anzalna minas sama'i ma'an dahuran linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathiran. Shi ruwa ni'ima ne na Allah. Allah na gaya mana nan muka saukar da ruwa mai tsarki saboda mu rayar da mataccen ƙasa, kuma mu shayar da shi ruwan nan, mu shayar da dabbobi, kuma mu shayar da mutane da shi. Shi ruwa idan ta zo albarka ne, saboda shi idan aka samu ruwa shi a ga kaman abinci duka an rage. Abinci da ake nema cikin gari su tomato ne, su abin ga sauran ababen da muka sani duka shi ga kuɗin su ya zo ƙasa saboda albarkan ruwa. Saboda shi Halimatu Sadiya ta san albarkan da ke cikin ruwa, saboda shi addu'ar da take yi ne shine Allah ya sauko musu da ruwa, sa'annan kuma Allah ya kawo musu sauƙi da sauri a cikin wannan bala'in yunwa da suke ciki da cikin wannan tsanani da suke ciki. Da suka kai Maka, kowa na neman yaro, shi ya zama na kowane mai shayar da nono, kowane mutum, kowace na mace idan ta tafi gidan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta kwankwasa ƙofa ta shigo, shi a ce mata ai muna da yaro, amma yaron ga maraya ne. A wannan lokaci shi ta kama hanya ta juya, ita ba ta ɗaukan maraya, don abin da ya fito da su garin su shine sun zo nema ne. Yanzu bari in tambaya, kai kana sayar da kaya, kai ne baka da abinci da zaka ci, kana da yara gida, baka da abincin da zaka ci, kana cikin wahala, kana sayar da kaya, she ka zo cikin gari, da ka zo cikin gari ga abin cikin kayan da kake sayarwa akwai abin da yake yana cost 1 million 100 Ghana. She ga maraya ya zo da ya sunan shi 5 series, ya ce zai sai wannan abu. Don Allah cikin mu mutane yawa za su ɗauki wannan abu? Maraya ya zo dokin bashi in ce 5 series, in ce ya tafi. Ina nan wani maraya suka yi ta zuwa ina basu, yanzu ni mai zan ci? Yau shi cikin mu mutane nawa maraya zai zo ya ce zan sai wannan abu 5 series, kan wannan abu 1 million 100 Ghana ake sai da shi, zai ba da 5 Ghana ka bashi? Maybe ɗaya, mutum ɗaya cikin mutane 10 ko cikin mutane 100 za su yi wannan. Saboda shi yanda ita kuma Halima, bayan kowa ya shiga wurin manzon Allah, aka ce manzon ga ai wanga bai da uba, maraya ne, sai su kama hanya su tafi, don yunwa na damunsu. Sun zo ne don su samu abincin ci, sun zo ne su samu arziki. Saboda shi wanga yaro idan maraya ne, shi ga suna cewa me uwarsa nawa, me uwar ke da shi za su bayar, domin al'adan Larabawa uba shi ke ciyar da uwa. Yanzu ba uba, me uwa ke da shi da za ta bayar? In ma abin ga kaka na da rai, me kakan ke da shi da zai ba mu? Sai su kama hanya su tafi. Haka kuma Halimatu Sadiya da ta shigo, sai aka gwada mata, ta shigo ta kwankwasa ƙofa, ta shigo ta sallama, shi aka ce mata akwai yaro, amma yaron ga maraya ne. Ita kuma kamar yadda sauran yadda suka kama hanya suka wuce, ita ma shi ce ba ta ɗaukan maraya, shi ta kama hanya ta wuce. Halimatu Sadiya ba ta tsaya wurin ba, ta ce tana ta yawon nema, ba ta samu abin da take nema ba. Jarabta biyu kwabo kenan, iji Hausawa. Gashi nan ta fito unguwa, gari da yake ba abin da ke cikin garin nan sai abin ga sai tsananin yunwa. Gashi nan yanzu tana neman yaro, ba ta samu yaro da take nema ba. Ta yawo, gashi yanzu kowa ya samu yaron riko, matan da ta zo da sunan duka sun samu yaron da za su shayar da shi nono, banda Halimatu Sadiya. Kuma lokaci ya kai da ya kamata su koma ina suka sauka, sannan kwashe gari a kama hanya a koma ƙauye. Sai Halima Sadiya ta ce wallahi ai ina ƙin in koma ni da 'yan uwayena da muka zo, ya zamana kowa cikinsu yana riƙe da jariri, ya zamana ni ban da wani jariri hannuna, mu koma hannu biyu ba tare da na tafi da yaro ba. Saboda shi tana shawarar mijin, ta ce gaskiya ina son in koma gidan marayan nan in te in ɗauki marayan nan. Sai mijin ya ce la alaiki an taf'ali asallahu an yaj'ala lana fihi barakatan. Ta ce babu laifi, abin da yake son ki yin ga ki yana da kyau, la'alla Ubangiji ya sa muna albarka game da shi yaron ga da zaki ya sunan shi zaki take ɗauki. Sai Halima ta tafi ta anshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halima ta ce wa ma hamalani ala ahzihi illa anni lam ajid gairahu. Ta ce abin da yasa na te na anshi manzon Allah Da ban zuwa, abin da yasa na tafi don ban samu wani yaro ba, saboda shi dole ya kamata in koma in amshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi yanzu Halima tana cikin jarabta biyu, ga jarabta guda can su ne ba su da abinci, ta yi hankuri, suna cikin tsananin wahala, ta kama hanya ta zo ta nemi abin da za ta ci. Saboda shi jarabta idan yana kanka, baka cewa ai ana cikin wahala ban zuwa in te in nemi aiki. A'a, ba haka lamarin yake ba. Kowane wahala ake yi ya kamata ka fita, kamar yadda Halima ta bar ƙauyenta suna cikin wahala, suna cikin tsanani, ta te ta nemi aiki. Samari kowane ne baka zama ka ce baka neman aiki don yanzu gari yayi wuya ba a samun kuɗi. A'a, ka fita ka dogara da Allah, ka te ka nemi aiki, Allah ya baka aiki. Abinda ake ba za ka zauna ba ne zaman kashe wando, ka kifta ka te ka nemi aiki. Kamar yadda Halima ta fita, kai kuma ka fita haka nan ka te ka nemi aiki. Da ta fita da ta kai magana da mijinta, mijinta ce la Allah, Allah ya sa albarka cikin wanga yaro. Wanga jarabta biyu biyu kenan. Halima she ta fita ta te ta anshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi jarabta kowane lokaci musulmi, don ka ce ka imani shine ba za a jarabce ka ba. Kowane lokaci kana cikin jarabta ne, amma ya kamata mutum ya san ka'idodi na jarabta, domin can Allah na cewa wai fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Wani riwayan shi ce fa yaqulu rabbi akramani, she kawo nunun ba ya'un saboda wurin ya zama wurin tsayawa, amma wani alkur'ani kuma she kawo akramani akwai ya'un nasaba na dangantaka. Wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani, kalla bal la tukrimuna al-yatima. Allah nan yana gaya muna ya ce fa ammal insanu, ya ce kaga mutum iza mabtalahu rabbuhu, idan Allah ya jarabce shi, fa akramahu, Allah ya girmama shi, fa akramahu, ya azurta shi arziki, wa na'amahu bima wasa alaihi, Allah ya masa ni'ima saboda yalwan da ya bashi, fa yaqulu, shi kaga ya ce kahurai kenan, rabbi akramani, ai Allah ya karrama ni, ya girmama ni. Yana danganta karamcin nan, yana danganta kuɗin da Allah ya bashi da yalwan da Allah ya bashi nan, yana danganta shi da karraman Allah, cewa Allah ya karrama shi. Wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu, amma idan Allah ya jarabce shi faqadara, wani alkur'ani ya kawo faqadara alaihi rizqahu, duk wanda ka kira haka nan ne Allah ya jarabce shi bil faqari, da talauci, faqadara alaihi rizqahu, ya kumtata arzikinsa, fa yaqulu rabbi ahanani, sai ya ce ai Allah azallani bil faqri, Allah ya walakatar da ni da talauci. Shi ya ɗauki talaucin nan ya dangana shi da walakancin Allah kenan. Lamarin kuwa ba haka yake ba. Shi girmamawa da Allah ke karrama mutum, wal ihanati, da walakanci da Allah ke yi, ba suna kewaye bisa kan dukiya da yawan arziki ba ne. A'a, shi ya sunan shi talauci da wadata, Allah na bayarwa ne gwargwadon yadda ya ga dama ya ba. Allah na iya ya ba kahuri, ya ba shi arziki. Ga shi kahurai suna da arziki, sun fi muminan ma arziki, ba wai Allah ya ba shi don ya karrama shi ba ne, a'a. Kuma Allah na iya ya walaka, ya abin ga ya kaddara bai ba mumini ba. Kaga ga mumini yana cikin, ya sunan shi, yana cikin talauci. Allah ba yayi ba ne don ya walaka, don saboda walakanci, don ya walakantar da mumini ba. A'a, ba haka yake ba. Laisa ni'imatu ikraman min Allah bal huwa ibtila'un wa imtihanu. Shi ni'ima ba girmamawa ba ne daga Allah, don Allah ya maka ni'ima saboda shi Allah ya girmama ka ba. A'a, shi ni'ima jarabtan Allah ne kuma wa imtihanu, jarabtan Allah ne. Allah yana girmama mutum ne bi da'ati, idan ya zamana kana bin Allah yanda Allah ya ce ka bi shi, shiga Allah ya girmama ka. Ana girmama mutum ne bi da'ati, saboda shin Allah ya baka wadata ba wai shi ba ne ya girmama ka, a'a, ba haka yake ba. Kuma Allah yana walakantar da mutum ne saboda mai shin nan na saba masa, yana sabon Allah. Saboda shi walakanci yana tafiya ne da sabon Allah. Amma don Allah ya baka, ya bari ka zama talaka, ba wai Allah ya walakantar da kai ba ne, ba haka lamarin ke tafiya ba. Yace laysa ni'matun ikraman min Allah bal huwa ibtila'un wa imtihanu. Shi karramawa jarabtan Allah, ni'ima shi jarabtan Allah ne. Iza kana ganiyan, idan mutum ya kasance mawadaci, An ba shi wadatar ne saboda bi an yashkura Allah ala zalika, saboda ya gode da Allah. Saboda shi ni'ima idan Allah ya baka, Allah na jarabtan ka ne akan godiya, ka gode da Allah ko baka godewa. Ina ni'ima yake kenan. In ga Allah ya baka arziki, ba ya baka arziki ba ne don ya karrama ka, ya girmama ka, a'a, Allah ya baka arziki ne saboda ya jarabce ka, ya gani ka gode mai ko baka gode mai. Haka kuma laysal faqaru ihanatan min Allah bal huwa ibtila'un wa imtihan. Shi kuma ya sunan shi talauci ba wulakanci ba ne daga Allah, jarabtan Allah ne. Iza kana faqiran, idan mutum ya kasance abin ga ya sunan shi talaka, abin da zai yi bi an yasbira, shi ya hankuri. Allah na baka talauci ne, yana barka zama talaka saboda ya jarabce ka, ya gani ka hankuri ko baka yi. Yanda lamarin ke tafiya kenan. Shenan Allah yake ce musu kalla, wanga lirradi'i wa zajiri, wanga hannuwa ne, ai man'i ne, bi ma'ana lamarin ba haka yake ba. Ai laysal amru kama za'ama, lamarin ba haka yake ba. La fi haza wa la fi haza, ba cikin wannan ba balle cikin wannan. Fa inna Allah yu'til mala man yuhibbu, Allah na iya so ka ya baka kuɗi, wa man la yuhibbu, wanda Allah kuma bai son ka kuma ya baka arziki, ya arzuta ka kai yana son ka, in baka bai son ka kuma ya baka arziki. Wa yudayyiqu ala man yuhibbu wa man la yuhibbu, saboda Allah kuma yana kumtata da wanda yake so kuma ya kumtata da wanda bai so. Saboda shi yanda lamarin kenan. Sai nan Allah ke muna magana, yake muna magana kaman balla tukalla balla tukrimuna al-yatim. Wannan lokaci mutanen Makka ba su girmama marayu, ba su girmama marayu kamar yadda muka gani a cikin wanga labari, ba su girmama marayu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, manzon Allah, Allah ya sake musu lamari game da ganin darajar marayu. Manzon Allah na cewa a cikin hadisi na Abi Huraira, an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi. Yace fiyayyen gida a cikin gidan musulmai shine gida da yake akwai maraya, kuma maraya ne ya zamana ana kyautata masa, to wannan gida ya fi kowane gida. Ya ce wa sharru baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yusa'u ilaihi. Ya ce mummunan gida shine gidan da yake gida musulmai na ciki, ko gidan musulmai da yake gida ne da akwai maraya kuma ana mumuna da wannan maraya. Ya ce gidan banza kenan, iji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala bi asbu'ihi, sai manzon Allah ya daga hannunsa biyu ya ce ana wa kafilul yatim fi jannati hakaza. Ya ce ni da wanda ke ciyar da maraya haka muke cikin aljanna. Sau shi manzon Allah na gwada muna yanda abin ga albarkan shi maraya. Shi maraya yana da kyau mutum ko da iyaye ba su da shi, ka iya ka ɗauki maraya kana duba shi, kana yi ne don ka samu yardan Ubangiji. Kuma yardan Ubangiji idan ka kyautata da wannan maraya, ka ciyar da shi, ka duba shi, babu shakka Allah ya maka alkawali za ka samu yardan Ubangiji. Sai nan Allah ke cewa bal, ya kawo bal ne li iditrabil intiqali, ya ce bal sai dai la tukrimuna yatima, ba su girmama marayu. Saboda shi idan da mu summarize maganar da muka yin ga shine ni'ima da talauci jarabtan Allah ne. Allah na baka ni'ima ne ya jarabce ka, ya gani ka gode mai ko baka godewa. Shi talauci kuma jarabtan Allah ne, Allah na talautar da kai ne saboda ya gani ka hankuri ko baka yi. Amma shi ikram, shi girmamawa da Allah ke baka arziki ko hawanun ko walakanci, shi mukafa'a ne, shi jarabtan Allah ne. Allah na maka sakamako ne bida'atika. In Allah ya karrama ka, jaza'un sakamako ne, mukafa'a ne, sakamako ne. Allah ya girmama ka ne saboda bin shi da kai, saboda abin da Allah ya ce kai kayi. Allah na walakantar da kai ne saboda sabon Allah da kake yi. Abinda su abu hudun ga na matsayin su yake kenan. Saboda shi muka duba Halimatu Sadiya, za mu ce Halima na mace ne wanda take tana da hankuri, domin ga lokacin da yake tana cikin tsanani, tana cikin jarabtan Allah, ba ta ɗebe ƙauna daga rahaman Ubangiji ba. Duk da shi ta huskanci Makka, ta te ta nemi halali abin da za ta ci, ta samu arziki, ta samu kuɗi, ta samu abinci da za ta ba yaron. Saboda shi kamar yadda ne magana, mutum kada ka ce gari akwai wuya, ka zauna kana zama base ko kana zaman kashe wando, ka ki tashi ka te ka yi aiki. A'a, baka da excuse. Duk koya kowane irin wahala, kowane irin wuyan da ake ciki, Ka buɗe wani business, ko da sayar da sayarwa ne, ko wani irin aiki ne, ka tashi ka ka nemi aiki ka yi, kamar yadda Halimatu Sadiya ta yi. Kuma muka duba halin Halima, duk da cewa manzon Allah bai da uba, maraya ne. Halima duk da shi daga baya ta koma, bata ce a'a ai ban komawa, bari ta nemi wani aiki ba. Aikin da take kenan, sau shi ba ta yi zaɓi ba, ta koma ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kai samari ko budurwa, kaka yi zaɓin aiki, shi kana neman duk wani irin aiki ne, in dai halali ne ka te ka yi, ka samu abin da zaka ci, ka samu abin da zaka ba iyalin, ka samu abin da zaka ba mutane. Sau shi baka cewa ai ni ban so wanga aiki, wanga aiki nake so. Ƙarshe shi ka zo kana zama besi, zaman kashe wando, kai ne baka aiki. Ba a zaɓen aiki, in dai halali ne, ka samu halali abin da zaka ci, ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da iyayenka, ka te ka yi wannan aiki, in dai halali ne ka yi. To shi ba zaɓin aiki. Abinda Halima kuma ta yi shine ta dogara ga Allah, ta roƙi Allah, Allah ya kawo hadari, Allah ya kawo musu sauƙi cikin wannan yunwa, bala'in yunwan da suke ciki. Saboda shi da ta juya ta tafi za su Maka, addu'an da ta yi kenan. Saboda shi kana neman aiki kowane irin abu ne, abinda za ka yi shine shi ka yi tawakkuli zuwa ga Allah, ka dogara zuwa ga Allah. Allah na cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Kai da ka dogara da Allah, baka da wanda zai maka she Allah. Sannan kuma Allah kuma kai hankuri, inna Allah ma'as sabirin, yana tare da masu hankuri. Kai hankuri, ka dogara ga Allah, ya so ka te ka nemi abin da kake neman nan, yanda lamarin yake kenan. Saboda shi Halimatu Sadiya ta yi hankuri, Halimatu Sadiya ta dogara zuwa ga Allah. Bayan Halimatu Sadiya ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ta duba shi, ta zamo mai uwar riko. Sai Halimatu Sadiya suka koma inda suka sauka kafin kashi gari ya waye su kama hanya su tafi. Halimatu Sadiya ta ce sai na ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗibiya shi bisa kan mammana, mamman da ya bushe kenan, ta sa manzon Allah kai. Dama sun yi addu'a, suka ce, ta ce a sallahu, mijinta ya ce a sallahu an yaji Allah na fihi barakatan, Allah ya amshi wannan addu'a. Shikenan manzon Allah da ya kama yana sha, ba abin da ke fitowa cikin mamman Halimatu Sadiya she nono. Manzon Allah ya sha, ba irin shan nan da zaka sha a ce maka a'a bari yaron ga ya sha ba, a'a manzon Allah ya sha ya koshi har shi da kanshi ya sake wannan, ya sake mamman Halima. Kwana ya ɗauki manzon Allah saboda koshi. Dan uwan manzon Allah wurin riko shine yaron da Halima ke riƙe da shi, da suke zuwa da take duban shi, take shayar da shi mamma. Shi kuma ya kama albarkan manzon Allah, ya kama yayi ta shan nono, ya sha nono, ya sha nono har ya koshi, ya sake mamman, kwana ya ɗauke shi. Alhalin wancan da dare da suke zuwa kuka ya ta yi saboda ba abincin da za su shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan sun samu nono da dama. Mijin Halima ya tashi ya ce bari in ta duba ko nono ya taru a cikin mamman raƙumin nan. Da ya ta kama mamman nan yana tatsa, ba abin da ke fita cikin mamman nan she nono, milk, nono ya ta fita, ya ta fita, nonon ya ishe shi da Halima suka sha har suka koshi, su kuma suka kwanta suka yi kwana. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Halimatu Sadiya ta kama mijinta ya ta tatse nonon nan na raƙumin da suke da shin nan, ya kawo ta sha, mijinta ya sha. Abin da ke ba su mamaki, wancan zuwa da suka yi ga sunan suna cikin yunwa, amma ga shi nan yau Allah ya yi musu yunwa saboda albarkacin jariri guda Allah ya ba su suka sha har kwana ya ɗauki mijin, ya ɗauki Halimatu Sadiya. Da suka kama hanya da su zo da safe, sai mijin Halimatu Sadiya ya ce, ya ƙulu sahibi, Halimatu Sadiya ke ce muna she mijinta ya ƙulu sahibi ya ce hina asbana, yayin da suka waye gari, she ce mata ta'allimi wallahi ya Halima laqad ahasti nasamatan mubarakatan.
Ta ce, ki sani fa ya Halima, wallahi tallahi kin ɗauko mutum wanda yake mai albarka. Domin sun ga mamaki da yake ba su taɓa gani ba, irin tsananin yunwan da suke ciki, ba dare ya wuce ba kwana, dare ya wuce ba digon miliki ko kaɗan da za a ba jariri, jariri na ta kuka. Gashi yau cikin kwana guda da following night, kashi gari da dare, komi ya sake musu, ba saboda komi ba, saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi zan tsaya nan in shiga cikin sabon tape. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خاتم النبيين وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muna cikin kisan nan na Halimatu Sadiya. Mun kai inda suka komo gida, da suka komo gida sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama mamman Halimatu Sadiya, ba abin da ke fita sai madara, sai nono. Dan uwansa kuma na riko shi kuma ya kama mamman Sadiya, ba abin da ke fita shi nono, suka sha, kwana ya ɗauke su. Mijinta kuma ya taye wurin raƙumi, ya kama raƙumi, da ya tatse nonon raƙumi, mamman raƙumi, ba abin da ke fita shi nono, shi da Halima suka samu suka sha, su duka kwana ya ɗauke su. Kashi gari da safe sai mijinta ya ce, ya hina asbahana, da suka waye gari, ya mijinta ya ce, ta'allimi wallahi ya Halima, laqad ahasti nasamatan mubarakatan. Ya ce, ki sani fa Halima, laqad lalle hakikan kin ɗauko mutum wanda yake mai albarka. Faƙultu, Halima ta ce, shi na ce, inni la'arju zalika, Allah ya sa haka nan ne maganan ga da kai. Halima ta ce, sai muka kama hanya za mu koma gida, ina kan alfadari na, sai ya zamana ka lokacin da muke hanya da mu Maka, lokacin da suke hanya da su Maka, wato kowa na gaban Halima ne saboda rashin abinci, alfadarin Halima suke baya, su Halima suke baya, saboda alfadarin bai iya gudu, bai iya sauri, da raƙuminta suke baya. Amma da suka kama hanya da su, shi ya zama na wanga hanyar su kama ga yanzu su Halima suke gaba, kowa na bayan su, suna gaban kowa, kowa na bayan su. Ba kamar yadda ya faru wancan dare ba ne, wancan lokacin da za a Maka ba ne. Yanzu komawa ƙauye shi ya zama na su Halima na gaba, amma lokacin da a zo Maka su Halima suke baya. Sai sauran matan su ga kamar kai, yau mun ga wani abu fa ya sake, me ke faruwa ne? Sai suka ce, Halima, wanga alfadarin ga ko da kike kai, alfadarin da kika hau kai da mu Makka, shi ne da kike kan shi? Ta ce bala. Ta ce wallahi innaha lahiya hiya. Ta ce eh, wallahi wannan alfadari shi ne, shi ne wannan alfadari. Ta ce wallahi, suka ce wallahi inna laha la sha'an. Ta ce a wanga alfadari fa yau dai yana da ban mamaki. Ya ba a kaga lamarin duka ya sake. Lokacin da ake hanya za a Maka, alfadarin nan shi ke baya, amma yau da aka kama hanya za a koma ƙauye, wannan alfadari saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan alfadari shi ke gaba. Yanda lamarin yake kenan. Sannan kuma muka duba lamarin ita Halima, lokacin da suka te su anshi mamman, su anshi yaro, ba manzon Allah ta so ta te ta amshi ba, tita ta tafi ne saboda ta zo ne business ne, ta zo business ne, tana neman wanda zai ba ta kuɗi, wanda zai biya ta da kyau, biya mai kyau, su samu abinci mai kyau. Abin da ta zo nema kenan. Saboda shi, amma lamarin ba ta same shi yanda yake ba, yanda take so ba shi ta samu ba. Shi lamari a wurin Allah, shi yanda Allah ya ɗauki lamari shi ya fi. Kai mutum ba kowane lokaci za ka samu lamarin ka yanda yake ba. Allah na gaya mana cikin Alkur'ani, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mai yiwuwa ne mutum kana ƙin abu, shi zama abin nan da kake ƙi khairun lakum, alheri ne gare ka. Aikin da ka ka nemi ka ce kai baka so wanga aiki, la'alla aiki ko ne irin aiki, abu guda ake nema shine Allah ya ba da arziki kuma Allah ya sa albarka cikin wannan arziki. So shi ba wai shaka sauro kana zaɓe ba, abin da baka son nan la'alla wannan aiki shi ya zama na hanyar samun arzikinka kenan. Akwai wanda ke zuwa kaga suna aiki da wayansu za su ce aiki na kaskantattu ne, amma kaga sun yi wannan aiki gaba gaba sun zama masu arziki. Saboda shi yanda lamarin yake kenan, kaga kana kin abu ya zama abin nan shine mafi alheri gare ka. Wa asa an tuhibbu shay'an, mai yiwuwa ne kana son abu, wa huwa sharrun lakum, abin nan ya zama sharri ne gare ka. Amma wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah shine mafi sani, sannan ku ba ku abin da Allah ya sani ba ku sani ba. Saboda shi mutum idan ka yi niyya kana son ka yi abu ko kai niyya kana neman aiki, abin da za ka yi, Allah na ce mana fa'iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Idan kai niyya ko menene ka dogara ga Allah, Allah yana son masu wanda suke dogara bisa kansa. Allah ya ce ina son mai dogara bisa kai, wanda ke dogara bisa kaina da in zai yi abu. Don Allah, in Allah ya faɗi, me yasa ba za ka dogara bisa ga Allah ba? Domin ka dogara da Allah za ka samu abin. Allah na cewa mu hali ne, wanga hali ne na muminai, wa alallahi falyatawakkalul mu'minin. Muminai ba su ko me za su yi, su suna dogara da Allah ne. Abinci ne za shi ya sai, yana dogara da Allah ne. Ko menene lamarinsa yana dogara ga Allah ne game da lamarinsa. Saboda shi Allah kuwa akwai wanda ya fi cancanta a dogara gare shi kaman Allahu Samad? Akwai wanda ya cancanta a dogara gare shi kaman Allah? Shi ya ce yana son masu dogara kansa, ashe dole ne ka dogara bisa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi muka duba Halimatu Sadiya, mai Halimatu Sadiya ta yi. Halimatu Sadiya suka komo gida, da suka komo gida tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya zamana yanzu ragunan nan na Halimatu Sadiya idan suka fita suka te kiwo sai su komo gida. Abin da ke ba Halimatu Sadiya shi daga kaman gamamman su ya cika, ga ragunan nan da suka rame ga sunan duka mai ya fara shiga, sun fara kiba, suna kiba, sun yi kiba, sannan gamamman su ya cika da nono. Kowane lokaci suka komo da dare sun ƙoshi, Halimatu Sadiya shi ta kama abin ga mijinta, shi tatse nonon nan, suna da abincin da za su sha ita da mijinta da yara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗan uwansa na wurin riko, su samu abinci su ci. Sai yanzu mata, kasan lamarin mata, shikenan sai sun fara ganin izan sauran mutanen da ke unguwa, izan nasu ragunan suka tafi, sai su komo da yunwa, su zo su yi damun su da kuka, ga mamman nan duka ya bushe. Sai suka fara cewa da mazajensu, a'a, to yanzu ku ba ga Halima ina mijinta yake kai ragunan, me yasa ku ba ku kai ragunan wurin? Ta yaya shi ragunan shi suke komowa ya zama na cikin su ya cika, ku ragunan mu in suka komo cikin su bai cika? Saboda shi ku kai ragunan ku wurin mana. Shikenan kashi gari sai su ɗauki ragunan, ina yanzu kowa na duba na Halima, na ragunan Halima za ta bi, ina ragunan Halima za ta bi, sai kowa ya bi da ragon shi wurin. Ina suka te suka cin abinci, kowa na kai ragunan shi wurin. In dare ya yi sai Halima, sai ragunan Halima ya zama ga sunan sun ƙoshi, ga mamman ya cika da nono, amma sauran kuwa ragunan su sai su komo gida da yunwa, ba nono cikin mamman su. Wanga duka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Kowane dare idan ya faru, abin da ke faruwa kenan.
Halimatu Sadiya ta ce albarka muke gani, ni'iman Allah muke gani, ya fito ko ina, ni'ima kawai muke gani na Ubangiji ya zo tare, ya zo wurinmu tun da muka ɗauko yariyan ga. Haka ke faruwa har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu shekara 2 aka yaye shi, sannan kuma ya zamo yaro ne lafiyayye mai kwari. Abinda ake nema ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu. Halimatu Sadiya ta ce sai muka koma, muka ɗauki manzon Allah, lokaci ya kai muka koma da manzon Allah wurin uwarsa. Da suka tafi, Halima ta ga kaman wanga yaro ba yaron da ya kamata mu bar shi ba ne, yaron da ya kamata mu sake komawa da shi ne. Saboda shi ta yi ƙoƙari ta shawo hankalin kan Amina, ta shawo kan Amina, sannan shi Amina ta yadda. Farko Amina ba ta so ta yadda ba, sai Amina ta yadda su koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka koma da manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana guda ana nan, shi da ɗan uwansa da suke shan nono da suke wurin Halima sun fita bayan gida, raguna na kiwo, sun fita suna tare da raguna. Sai yaron ya sheko gida ya komo. Halima ta ce da yaron ya zo, sai zai ce musu ga mutane biyu sun sa farin kaya sun kama ɗan uwana Baƙuraishe, sun kayar da shi ƙasa, sun juyar da shi. Sai kenan abin shi ya firgitar da Halima da mijinta, sai suka tashi suka sheƙa da gudu suka tafi. Da suka zo, sai suka zo suka iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsaye, abin ga kwalan manzon Allah ya sake. Sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu abin da ya faru. Suka ce da mutanen ga suka ɗauke ni, suka ɗauke ni shi suka kayar da ni, suka buɗe ciki na, suka cire wani abu ban san ko menene ba. Dama yaro me ya sani game da zuciya, babba ma me ya sani game da zuciya? An ka ɗauko zuciya, Allah yawancin manyan ma ba za su gaya maka kamar wanga zuciya ba ne, balle yaro da yake yana wajen shekara 3 ko shekara 4, abin da ya kama shekara 2 zuwa shekara 2. Shikenan sai mijin Halima ya ce mata yanzu abin da zan gaya miki, yaron ga mu koma, domin yaron ga yana mini aljannai sun mallake shi, ku bari mu koma da shi gida kafin mallakan da aljannan nan suka mai, kafin ya fara gwadawa, bari mu koma da yaron ga gida. Shi ganin shi suka zo gida wurin Halima, suka kwankwasa ƙofa, suka shigo, suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Halima abin ya bata mamaki, yace ya kuka komo da shi, yanda kuka gwada kuna son yaron ga, yaya kuka komo da yaron ga? Shikenan sai ba su son su faɗi, suka ce ai mun duba shi mun ga dai lokaci ya kai ya kamata mu ce a'a, lokacin da kuka zo ba yanda na ga halin ku ba ne, yanzu halin ku ya sake, ina son ku gaya min gaskiya. Amina ta tambaye su, sai suka ce ba mu ga mai gaskiya, yaron ga abin da ya faru, abin da ya faru ke ga. Shikenan shi Amina ta ce musu a'a, ai ɗanan ga wani abu haka nan aljanni ko shedan yayi kaɗan ya kama wanga yaro, baki sani ba ne, ai da na haife shi na ga wani haske ya fito daga gare ni, wannan haske ya haskaka fadan nan na Basra a cikin ƙasar nan na Sham, shine Syria. Ta ce da na haifi yaron ga yana jariri, ya yi abin da ban taɓa ganin wani jariri ya yi ba, ya sa hannun shi ƙasa, ya ɗaga kansa sama, ya ɗaga kansa yana kallon sama. Ya ce saboda shi yaro nan ga ya wuci wani aljanni ko wani shaidan ya mallake shi. A wannan lokaci sai Halima ta sallame su, ta ce su koma da alheri, suka koma da alheri. Wanga shine yake cikin hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya muna a cikin hadisin shi, yake ce muna an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atahu Jibrilu, ya ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibrilu ya zo masa, wa huwa yal'abu ma'al gilmani, alhali lokacin yana wasa tare da yara, fa hazahu fasara'ahu, sai mala'ika Jibrilu ya riƙe shi ya kayar da shi, fa shaqqa an qalbihi, shi tsaga kirjinsa, fastaharajal qalba, shi cire farko ya cire zuciyar manzon Allah. Bayan ya cire zuciyar manzon Allah, fastakharaja minhu alaqatan, she cire wani gullin jini daga cikin zuciyar manzon Allah. Faqala, she ce hadha hadhu shaitan, she ce wanga minka, ya ce wanga rabon shaidan ne da ke tare da kai, da ke tare da kai. Summa gasalahu fil saditi fi tosti, sa'annan ya ɗauki zuciyan ga ya wanke shi a cikin wani kwano na zinari, ya wanke shi da ruwan nan na Zamzam. Summa la'amahu, sa'annan shi ya gama zuciyar nan yanda yake. Summa adahu fi makanihi, ya koma da zuciyar nan inda zuciyar nan ya ciro shi ya koma da shi. Waja algilmanu yas'auna ila ummihi, yaron nan dan rikon nan, dan uwan manzon Allah na wurin rikon nan, shi yayi gaugawa ya tafi wurin Halima, ya'ani dhi'rahu, iji hadisin ga ya ce abinda nake nufi shine mai shayar da manzon Allah nono. Faƙalu, sai suka ce inna Muhammadan qad qutila, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaran da suka koma shi suka ce ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastaqbalu, she suka sauri suka zo wurin, wa huwa muntafi'ul launi, kwalan manzon Allah ya sake da suka kawo wurin. Qala Anas, Anas yace wa kad kuntu ar'i athara dhalikal mihyati fi sadrihi, yace na kasance ina ganin ɗinka wanda aka yi, koko ina ganin gama wanda aka yi a cikin ƙirjin manzon Allah. Yace ina ganin wannan alama a cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi nan muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wanga hadisi, mala'ika ya zo ya cire da manzon Allah hazzu shaitan, rabon nan na shaitan. Amma a cikin lokacin da manzon Allah zai yi mi'iraji, wanga abu haka ya faru, amma da mala'ika ya zo wannan lokaci abin bai cire wani abu, domin rabon nan na shaidan an riga an cire. Abin da mala'ika ya yi shine ya cika zuciyar manzon Allah ne da hikima da imani lokacin da manzon Allah zai yi Isra'in nan. Saboda shi yanzu zan yi magana game da abin da ya dangance mu yanzu, shine rabon shaidan da aka cire a cikin zuciyar manzon Allah. Idan muka kai lokacin Isra'i, na yi magana bisa gan hikima da imani da aka cika cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba, zan yi magana, muka duba me yasa Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibrilu, aka zo aka ɗebe rabo ya zo ya ɗebe abu cikin zuciyar manzon Allah, ya ce wanga hazu shaitani ne minka, ya ce wanga rabon shaitan ne da ke tare da kai. Me yasa? To maganan da za mu duba kenan. Muka koma muka duba kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da Imra'atul Aziz, matan Aziz, Imra'atul Aziz ta shaidan ya jarrabi manzon Allah da Imratul Aziz. Imratul Aziz ta huskanci Annabi Yusufu, tana son ta yi mummunan aiki na alfasha da Annabi Yusuf, kamar yadda Allah ke gaya muna can cikin suratul Yusuf, ya ce wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'a innahu min ibadina al mukhlasin. Yace wala qad hammat bihi, sai Imra'atul Aziz ta himmantu da shi, ta himmantu da Annabi Yusufu, himmantuwa da niyya na kusanta, ta himmantu da shi himmantuwa da niyyan ta kusance shi, bi ma'ana ta yi alfahasha da shi. Wa hamma biha, Annabi Yusuf kuma shi kuma ya himmantu da ita, amma da ya himmantu da ita ba ya himmantu da irin niyyanta ba ne, shi bai himmantu da ita da niyyan ya kusance ta ba, a'a ya himmantu da ita amma ba da irin niyyanta na kusanta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laula an ra'a burhanan rabbihi, ba don Annabi Yusuf ya ga dalilan nan, alamun nan na ubangijinsa ba. Malumma shi suka yi bayani nan, suka ce malumma su yi bayani daban-daban, kowa na son ya gwada irin alama, wani irin alama ne, wani dalili ne Annabi Yusuf ya gani, kowa na kawo nashi. Wanda zai yi magana kai shine malumma suka ce, wa'yansu malumma suka ce laula an raha burhana rabbihi, ba don ya ga dalilin nan ko alamun nan na ubangijinsa ba, da shi ma ya ɗauki niyya irin nata, da ya himmantu da ita nan, da ya ɗauki niyyar kusanta ya kusance ta, in ba don ya gani ba. Bi ma'ana bai ɗauki wannan niyya ba, don da ya himmantu da ita bai ɗauki wannan niyya ba saboda wannan alama da ya gani. She malumman nahawu suka ce a'a, ba iya a yi wanga fasara a kawo shi a cikin yare na Larubawa, ba a kawo, ba a farawa da la Laula ya zo can, shi dai a fara da laula. Saboda shi nan da ya ce wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbihi, baya a ce ba don ya ga wasu dalilai ba da bai kusance ta ba, ba haka ba a yi wannan fasara. Shi suka kawo dalili suka ce idan yanzu ka ce da mutum laqad qumtu laula Zaid, ai laqad lalle hakikan da na tashi ba don Zaidi ba. Malumman nahu suka ce baka iya ka ce haka nan, shi dai ka ce laula Zaid la qumtu, ba don Zaid ba da na tashi. Ka kawo laula farko sannan lamun nan ya zo. Abinda malumma nahawu suka yi magana kenan. Saboda shi yanzu dukkan bayani da aka yi game da shi dalilan nan da Annabi Yusuf ya gani, kowa ya kawo nashi, ba a san kowane irin dalili ba ne, amma abin da yake mun sani shi wannan dalili kowane irin dalili ne, falila ne daga Allah da rahaman Allah, falilan Allah ne da rahaman Allah shi ya kiyaye Annabi Yusuf wannan lokaci. Ba mu san kowane dalili ba ne, amma ko menene falalan Allah ne da rahaman Allah shi ya kiyaye Annabi Yusufu. Saboda shi mu duba Annabi Yusufu a lokacin da yake jarabta ya zo mai, wannan lokaci Allah ya sarƙaƙe zuciyar Annabi Yusufu da falalansa da rahamansa. Muka koma muka ɗauko wani suran Alkur'ani, Allah na ce muna walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhu an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay'in wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziman. Allah na magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da kawurai suka yi niyan suke son su batar da manzon Allah, sai Allah na cewa ba don falilan Allah a kanka ba da rahamansa, lahammat ta'ifatun minhum, da wayansu jama'u daga cikin kawurai da sun himmantu don an yudilluka, don su batar da kai, sun himmantu da niyan su batar da kai, wa ma yudilluna illa anfusahum, ai ba su a batarwa face kansu da su batar, da su bacar, wa ma yadurrunaka, kuma ba su iya su cuce ka da wani abu. Wa anzalallahu alaykal kitaba, Allah ya sauka maka da alkur'ani da hikima, ya sanar da kai abin da ba ka sani ba. Shi ya ce wa kana fadlullahi alayka aziman, lalle fadlan Allah ya kasance gare ka mai girma, fadlan Allah ya kasance gare ka da girma, fadlan Allah mai girma ya kasance gare ka. Saboda shi mu duba nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shaidan kawurai suka himmantu ga manzon Allah da niyyar su bace da manzon Allah, ba su iya su bace da manzon Allah ba. Allah na gaya mana saboda falalan Allah mai girma da ke kanka. Saboda shi wani falala ne, amma manzon Allah mun san kowane irin falala ne. Falalan nan shine rabon shaidan nan da Allah ya cire a cikin zuciyar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah ya cire? Har yanzu mun yi bayani. Wanga cirewa bakin abin ga kullin jinin da aka cire, wanga gullin jinin ga yana gwada karama ne na manzon Allah, yana gwada falalan manzon Allah bisa kan sauran annabawa, yana gwada falalan manzon Allah bisa kan muminai. Annabi Yusufu sai da jarabta ya kawo gare shi sannan Allah ya gwada mai wannan falala da rahama. Amma manzon Allah tun yana yaro kafin ya samu annabci sai Allah ya cire rabon nan na shaidan a cikin zuciyar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kafin in zo in yi wannan bayani, kamar yadda na faɗi, shi cire rabon nan na shaidan wannan yana nuna daraja ne da annabi manzon Allah ke da shi fiye ga sauran annabawa. Muka duba can Allah ke cewa ya ayyuhal lazina amanu, mu muminai kenan, la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi'u khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari. Shi ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin walakinna Allaha yuzakki man yasha wallahu samiun alim. Allah ke magana da muminai ya ce kada ku bi khutuwati shaitani, hanyoyin nan na shaitan kada ku bi. Akwai wanda ba su bi, idan suka samu jarabta sai su kokarta su rinjaye wannan jarabta. Shi Allah ya ce wa man yattabi wati shaytani, ashe kuma akwai wanda za su bi shi hanyar nan na shaitan, idan jarabtan Allah ya zo musu za su faɗi a cikin wannan jarabta. Don Allah ya ce wa man yattabi, wanda ya bi shi ya sunan shi hanyoyin nan na shaitan, fa innahu, domin cewa shi shaitan yana horo ne da alfasha wal munkari, da abin ki. Walaula fadlullahi alaikum, shi Allah kuma nan ya ce ba don falalan Allah akan ku ba, Wa rahmatuhu, da rahamansa, ma zakka minkum min ahadin, wanda cikin ku suka aikata da jarabta ya zo musu nan, suka aikata jarabtar nan, suka ba su iya sun rinjaye jarabtar nan, suka aikata abin da aka ce su yi cikin jarabta, suka jarabtar nan ya rinjaye su, shaidan ya rinjaye su, ba don falalan Allah ba da rahaman Allah da sun bace. She Allah ya ce ma zakka minkum min ahadin, saboda falalan Allah, ba don falalan Allah da rahaman Allah ba, da ɗaya babu mutum daga gare ku da zai sarkaka, da Allah bai tsarkake ku ba, ba don fallan Allah ba. Walakin Allah, sai dai Allah yuzakki man yashau, yana tsarkake wanda ya so. Wallahu sami'un alim, Allah sami'un ne, alimun ne, mai ji ne kowane irin magana, duk na magana yake, kuma masani ne da duka abin da yake ya ɓoye Allah ya sani. Sau shi yanzu muka duba falalan annabi ya suna shi, muka duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, zakkallahu qalbahu, Allah ya sarkake zuciyar Annabi Yusuf a lokacin da ya rungume gashi nan ga shedan zai jarrabje, ga jarraban Allah nan tsakanin shi da aka jarrabe shi, wannan lokaci Allah ya sarkake zuciyarsa. Amma muka duba wa'anga muminai wanda yake Allah ya tsarkake zuciyarsu ba su yi ba, da wanda suka yi daga baya da suka yi istighfari, Allah ya tsarkake zuciyarsu. Shi manzannan Allah, Allah na gaya muna wa inna Allah ta'ala, maluma na gaya muna, lam yazkur zunubal anbiya'i alaikum assalam fil qur'ani li yu'ayyirahum. Allah bai ambatan yaya sunan shi zunuban nan, shine zunuban nan na annabawa a cikin Alkur'ani saboda ya aibace su, ya aibace su. A'a, ba abin da yasa Allah ke kawo mana cikin Alkur'ani ba kenan. Walakin zakaraha li yubayyana mawdi'an ni'mati alaihim. Allah na ambatan zunuban sunan ne, laifin da suka yi da Allah, saboda Allah ya bayyanar da matsayin ni'imansa gare su. Me yasa? Wale Allah ya yi asa ahadun min rahmati, ta yadda ba za mu ɗebe ƙauna daga rahaman Allah ba, mu ce ai ga wanga annabi ga abin da ya yi Allah ya gafarta Musa, mu kuma ba za mu ɗebe ƙauna ba. Idan muka yi, mu yi istighfari, saboda mun san ba mu ɗebe ƙauna, mun san Allah ya gafarta Musa, ya gafarta muna. Saboda shi Allah ke kawowa, saboda me? Saboda Allah na yi ne don ya bayyana irin ni'imansa, saboda mu kuma kan mu ɗebe ƙauna daga ni'iman nan na Ubangiji. Abin da yasa Allah ke kawowa kenan. Allah ba ya kawo mana labarin annabi abin ga Yusuf don ya aibatar da shi ba, a'a, ba abin da yasa Allah ya kawo ba kenan. Saboda shi, amma mun san Allah ya tsarkake wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya tsarkake zuciyar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, don Allah ya ce laula an ra'a burhana rabbi. Allah haka Allah ya gaya muna. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba manzon Allah, Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah kafin manzon Allah ya samu annabci, saboda irin manzon Allah wanda aka aiko, aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dukkan duniya aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce shine shugaban annabawa. Ka duba irin matsayin da manzon Allah fiye yin halittu duka, bai kamata kaddara ya bari manzon Allah ya tsaya irin matsayin nan na Annabi Yusuf har wata ta zo ta ya sunan shi ba. A'a, manzon Allah ma'asumi ne, Allah ya riga ya kiyaye manzon Allah. Wani abu haka bai faruwa ga manzon Allah har na mace. Ba ki duban manzon Allah ki zo ki ce za ki jarabce manzon Allah ya kusance ki. A'a, manzon Allah ya riga ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kaddara ba zai bar manzon Allah ya tsaya matsayin irin na Annabi Yusuf ba, ko matsayin irin na annabi ya sunan shi Yunus ba. Mu duba Annabi Yunus, irin abin da ya yi ƙarshe, abin da ya faru ƙarshe shi Allah ya gafarta masa. Allah ba ya kawo don ya aibanta da shi ba, ya kawo ne don ya gafarta masa. Saboda shi manzon Allah, Allah bai bari tsaya irin matsayin na Annabi Yusuf ko irin matsayin na Annabi Yunus. Saboda shi Allah ya cire rabon nan na shaidan cikin zuciyar manzon Allah. Sannan manzon Allah aikin da ya zo ya yi ba ya zo ya rinka ji ta yadda zai tsarkake kanshi sannan ya tsarkake mu ba. A'a, Allah ya riga ya mai wannan ni'ima, Allah ya riga ya tsarkake zuciyar shi. Manzon Allah shi da ya zo abin da yake kansa ya yi shine ya tsarkake muminai, ya tsarkake muminai, ya tsarkake mu. Abin da ya zo kenan, ba wai ya tsarkake kanshi ba. Ai da yanzu aiki ya mai wuya, saboda Allah ya kawo mai sauƙi a cikin aikin shi, shi ya aiko shi saboda Allah ya riga ya tsarkake zuciyarsa. Saboda shi da manzon Allah ya zo bai damu da tsarkakan zuciyar shi ba, abin da ya damu ne shine muminai su tsarkake kansu. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala ya kare manzon Allah da ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi manzon Allah da ya zo yanzu bai damu kanshi da tsarkake kanshi ba, ya damu ne da tsarkake mu muminai kamar yadda na faɗi. Saboda shi da na ɗauko shi wannan aya da Allah ke ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da tsarkaka da Allah ke ce da manzon Allah, wala fadlullahi alayka wa rahmatuhu amma ta'ifatu minhu. Karshen Allah shi Allah ya ce wa kana fadlullahi alayka aziman. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ismu kana, da zai kawo labarin kana shi ce aziman, shi ce falalan Allah kanka na da mai girma ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Saboda shi rabon shaidan nan da aka cire zuciyar manzon Allah nan, Allah na cewa ukana fadlullahi alaika aziman, yana da girma. Wannan duka yana daga cikin falallan da Allah ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kuma cire shi rabon shaidan nan yana daga cikin Allah na gwada muna falalan manzon Allah a tsakanin manzannai, a tsakanin annabawa, da yake cewa wa rafa'a ba'dahum darajatin, sai Allah ya fifita darajar shashin su bisa kan shashin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, kaman kan kwatancin da na kawo muku ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To yanzu muka koma wurin shi mumini domin mu yi magana. Shi mumini idan Allah subhanahu wata'ala ka shiga shi mutum muka duba jarabtan na iya zuwa yawancin lokaci ka iya ka rinjaye jarabtan, yawancin lokaci jarabtan na rinjayenka. Saboda mai Allah na ce mana can wa ma ubarri'un nafsi inna nafsa la'ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi gafurun rahimun. Ba ina kubatar da kaina ba ne, lalle hakikan shi rai, inna ta'aqidi, lalle hakikan shi rai la'ammaratu bisu'i, mai yawan umurni ne ga mummunan aiki. Ranka da'iman yana gwada maka kana gamuwa da ababa jarabta da dama da dama, lokaci da dama kana faɗuwa a cikin wannan jarabta. Amma shi Allah ya ce mana illa ma rahima rabbi, face abin da Ubangiji yayi na rahama, ko a'a face wanda Ubangiji yayi wa rahama. Saboda shi akwai rahaman Allah kowane lokaci laifin ya zo, akwai rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na ce muna la tai asu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru zunuban jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kamar da na ce Allah ya yi magana, abin da yasa yake kawo aibin annabawan nan saboda ya gwada irin ni'iman da ya musu, ta yadda kamu ɗebe ƙauna daga rahaman Allah. Allah kuma na gaya mana cikin Alƙur'ani yake cewa la tai asu min rahmatillahi, kan ku ɗebe ƙauna daga rahaman nan na Ubangiji, inna Allah yaghfiru zunuban jami'an, lalle cewa shi Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya, duka yana gafartawa. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Can kuma game da in saboda shi idan an samu kai mumini, kai laifi, kai kuskure, da jarabta ya zo, jarabtan nan ya rinjaye ka, me za ka yi? Allah na ce muna wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu summa yastaghfirullah yajidillaha ghafuran rahiman. Wanda ya aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa, sa'annan ya nemi gafara, Allah zai samu Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Abinda za ka yi ne shi kai ta istighfari. Ai kaga wanga duka mun ɗauko shi ne daga sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda shi sira daɗin shi ne, idan zaka duba sira zaka duba rayuwar manzon Allah, zaka tsinto abubuwa da dama da yake ya dangance ka kai kuma ka kiyaye. Saboda shi manzon Allah ke cewa ma min muslimin yudhnibu dhanban summa yatawadda'u fayusalli rak'ataini summa yastaghfiru Allah lizalika dhanbi illa ghafara lahu. Babu wani musulmi da zai aikata wani aiki na zunubi na laifi, bayan ya haka nan shi yayi alwala, yayi raka'a sallah raka'a biyu, sai yayi istighfari, to zai samu Ubangiji yayi istighfari game da laifin da yayi, face Allah ya gafarta masa. Saboda shi mu kuma Allah ya kawo muna abin da yake za mu tsarkake kanmu, shine mai wannan rahama da Allah ya kawo muna, wannan falla da rahama shine mu yi istighfari. Idan muka yi istighfari, babu shakka Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake zuciyarmu.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya zo ba ne ya dami kanshi da tsarkake kanshi, Allah ya riga ya tsarkake shi. Manzon Allah ya zo ne damuwan shi ne shine me? Shine ya tsarkake mu. Saboda shi ka ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ka ce wanga falala bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da wanga rahama da Allah ya kawo muna, fa bizalika falyafrahu, saboda haka sai mu yi farin ciki. Yin farin ciki huwa hairun, shine mafi alheri, mimma yajma'una, ko ku a'a falalan nan da rahaman nan shine mafi alheri mimma yajma'una, daga dukkan abin da za mu tara. Ko ku a'a falyafrahu huwa hairun mimma yajma'una, a'a mu nuna farin cikin mu, yin farin cikin nan shine mafi alheri fiye da abin da yake duka muke tarawa. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin walakin yuzakki man yasha'u wallahu wasi'un alimu. Ba dan farlan Allah ba akan ku, da ɗaya daga cikin ku ba zai samu da ma zaka minkum min ahadin, da ba zai samu tsarkakan zuciya ba, walakin Allah yuzakki man yasha'u, Allah na tsarkake wanda ya so, Allah sami'un alimun ne. Saboda shi zan tsaya nan in shiga cikin tefu na uku game da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, game da maganan gada muka yi. Maganan gada muka yi magana ne da ke gwada muna daraja ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa kan sauran mutane. Wa sallallahu ala hatimin nabiyina wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tepu na uku da zai biyo, wanga tepu shine ƙarshen maganar da za mu yi kenan na Halima da tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi. Saboda shi mun a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi al-ahyari wa sallama tasliman kaseera. Mun ɗauko firan nan game da irin falalan nan da rahaman nan da Allah ya gwada da manzon Allah tare da cire rabon nan na shaidan a cikin zuciyarsa, da kuma falala da rahama da Allah ya gwada da Annabi Yusufu tare da kiyaye shi da ya himmantu ga Imratul Aziz, shi Allah ya kiyaye shi ga barin irin niyyanta, bai yi irin niyya nata ba. Sannan kuma muka ɗauko firan nan game da muminai ta yadda Allah ke tsarkake zuciyar mumini, ya yi bai yi ba, ya yi mugun aiki bai yi mugun aiki ba, Allah ya ba mu abin da za mu rinka karantawa. Wannan duka yana daga falalan Allah da rahaman Allah. Saboda shi in za mu duba game da maganan da muka yi cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake manzon Allah ne tun yana yaro, muka ɗauko wanga hadisi, wanga hadisi na ƙara tambari bisa kan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke manzon Allah ke cewa ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni qalu wa iyyaka ya rasulullahi qala wa iyaya illa anna Allah a'anani alayhi fa aslama fala ya'muruni illa bi khairin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu ɗaya daga cikin ku face yana da aboki daga cikin aljannai. Kowane mutum, kowane ɗaya daga cikinmu akwai aljanni da ke tare da shi. Ko na za ka aljannin nan na tare da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wannan aljanni. Kalu, sai sahabbai suka tambayi manzon Allah, wa iyyaka, hadda kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, hadda kai? Kala, manzon Allah ya ce wa iyaya, haddani, illa anna Allah a'anani alai, sai dai Allah ya taimake ni bisa kan wannan aljanni, fa aslama, aljannin nan ya musulunta, fala ya amuruni illa bi khairin, ba wani abin da aljanni nake ce min face in aikata alheri. To ai kaga wannan na gwadawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake manzon Allah. Kowanne daga cikin mu na da shi aljannin nan, kuma kahurin aljanni ne, kullum yana ce maka ka yi mugun aiki ne, amma nan manzon Allah ya musulunta. Saboda shi manzon Allah bai zo ya damu kanshi ga barin tsarkakan zuciya ba, Allah ya tsarkake manzon Allah, ya zo ya damu kanshi ne game da mu muminai, ta yadda za mu tsarkake kanmu, ya so mu shiga aljanna tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim.
Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Akan firayen firan ga da muka ɗauko, Alfazazi ya gwada soyayyansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfazazi ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfazazi a cikin yabon shinga ya ambaci tsaga ƙirjin nan da aka yi da manzon Allah da rabon shaidan nan da aka cire. Sa'annan kuma Alfazazi bai tsaya wurin ba, tsaga ƙirjin da aka yi da manzon Allah na biyu da lokacin da zai yi Isra'i, Alfazazi ya ambaci wannan. Sannan Alfazazi cikin wanga kasida ya gwada soyayyan shi da yake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gwada soyayyan shi. Saboda shi kai kuma ka gwada mini wani irin soyayya ne kake da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me kake yi ko me kai game da nuna wannan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Alfazazi na cewa manaqibul makhsusin bi hifzin wa ismatin yuzazihu taqdisu an kulli wasmatin binafsi minhu li inshirahin wa rahmatin shagafun hawa kalban hawa kulla hikmatin wallahu ma'ana wal haqa'iqu kan nakshi. Alfazazi ya bi manzon Allah manaqibul mahasusi bi hifzin wa ismatin. Alfazazi ya ce nan yana magana game da halaye nan da tabi'o'in nan na manzon Allah. Ya ce halaye da tabi'o'in nan na manzon Allah mahasusin wanda Allah ya keɓe su bihifzin wa ismatin da kiyayewansa. Ko ka ce halayen nan da tabi'o'in nan na manzon Allah abin keɓewa ne bihifzin da kiyaye wannan na Ubangiji wa ismatin, shine da kiyaye wannan na Ubangiji. Hifz shine isma, bi hifzin wa ismati, manaqibun mahsusin bi hifzin wa ismatin. Manzon Allah na gaya muna ne nan kaman halayen manzon Allah, Allah ya riga ya kiyaye halayen manzon Allah. Kiyaye wannan, daga cikin kiyaye wannan shine cire zuciyan nan, cire zuciyan nan da aka ɗebe rabon nan na shaidan. Wannan kiyayewan Allah ne, falala ne da rama da Allah ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya kiyaye shi ga barin aibi, saboda ya kiyaye shi, kiyaye tabi'o'insa, saboda ya kiyaye halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine nan Alfazali ya kawo manaqibul mahsusi bi hifzin wa ismatin. Yace yuzazihu taqdisu an kulli wasmatin. Yace tsarkake shi da Allah ya yi, taqdisu, tsarkake shi da Allah ya yi bi shaqqi sadrihi wa ihraji hazwi shaytani minhu, da tsaga ƙirjin manzon Allah da yayi, wa ihraji da fidda rabon nan na shaydan min qalbihi, daga ƙirjin na manzon Allah. Yace yuzazihu, ai shi ya tsarkake, ya nisar da manzon Allah can da Allah ke cewa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna. To nan ga Alfazazi ya ranci wannan yuzazihu an kulli wasmatin, ai shi ya nisanta manzon Allah ga barin dukkan aibi. Alfazazi na gaya muna yuzazihu taqdisu an kulli wasmatin, tsarkake zuciyar manzon Allah da Allah ya yi, da ya tsage zuciyar manzon Allah, ya cire rabon shi, ya cire rabon manzon Allah shaidan, ya cire rabon shaidan daga cikin zuciyar manzon Allah. Wannan shi ya nisanta manzon Allah ga barin dukkan aibi. Ya sake can cikin na farko manaƙibu ya faɗi shi daban, nan kuma ya kawo ya gwada shi plain plain, ai wannan shi ya nisanta da manzon Allah ga barin dukkan aibi. Suna na tsarkake shi, ashe falala ne da rahaman Ubangiji, shi ya nisanta manzon Allah gaban dukkan aibi. Alfazazi ya ce bi nafsi minhu li inshirahin wa rahmatin, bi nafsi minhu li inshirahin wa rahmatin. Alfazazi nan sai zai gwada soyayyansa game da manzon Allah. Ai wajibi ne, dole ne mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim.
Alfazazi ya ce binafsi minhu li inshirahin wa rahmatin, ya ce afdaituhu binafsi, ai na fanshi manzon Allah, na fanshi manzon Allah binafsi, ka ce da raina ko da kaina, li ajalil hubbi fihi, saboda tsananin soyayyen da nake so da manzon Allah. Wallam yakun zalika, yin haka bai zama ba abin da yasa zan fanshi manzon Allah da raina ko zan fanshi manzon Allah da kaina, abin da yasa li inshirahin, saboda me? Saboda yalwata kirjina da aka yi. Allah na ce muna can afa man sharaha Allahu sadrahu li islamin fa huwa ala nurin min rabbih fa wailun lil qasiyati qulubukum min dhikrillahi. Yace af man sharaha Allahu sadrahu lil Islami, shin wanda Allah ya buɗe kirjinsa domin musulunci, fa huwa ala nurin min rabbihi, sa'annan yana akan haske daga ubangijinsa, shin me shin nan zai zama ɗaya shi da wanda Allah ya ƙarfafa, ya kaskashe, ya bar zuciyar da wanda Allah ya bar zuciyarsa ya ƙarfi, wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa domin musulunci kuma Allah ya sanya shi akan haske daga ubangijinsa, shin zuciyarsu da wanda shi zuciyar shi da wanda Allah ya bar zuciyar shi ya ƙarfi ya zama ɗaya? Bai zama ɗaya. Saboda shi ai musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muna da shi, wannan musulunci Alfazari ke farin ciki, Allah ya aiko muna da fiyayyen halitta ya zo muna da musulunci. Shine nan Alfazari ke cewa afdaituhu bi nafsi, na fanshe shi da kaina ko na fanshe shi da raina. Allah ya ce nan cikin wanga aya ya ce fawailun, ka duba fa, lil qasiyati qulubukum min zikrillahi. To wutan wailun ya tabbata ga wanda zukatansu ya ke ƙasa, ya yi ƙarfi ga barin ambaton Ubangiji. Wutan wailun ya abin ga so shi kai da Allah ya bari ka zama musulmi har ya zama na da'iman kana zikiri, kana ambatan Allah, kana ambatan Allah, kana salati zuwa ga manzon Allah, kada wannan mai shi ba ku zama ɗaya. Wayannan su wanda Allah ya ƙarfafa zuciyarsu, ula'ika wayannan fi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake bayyananne. Nan Alfazazi ya ɗauki wanga aya ya ce wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa domin musulunci, sa'annan kuma mai shin nan, sa'annan kuma mai shi yana kan bisa haske daga ubangijinsa. Saboda wannan Alfazazi ya ce afdaituhu bi nafsi, ai shi manzon Allah nan da ya zo min da musulunci har ya zama na yau ina iya in yi zikiri in ambaci Allah saboda wannan musulunci, in yi sallah, in yi ababen da Allah ya ce in yi, na fanshe shi da raina li ajalil hubbi fihi, saboda soyayyan da nike mai. Walam yakun zalika, wannan haka abin da na faɗin ga bai kasance ba, li inshirahi, saboda buɗe zuciya na da Allah yayi, wa rahamatuhu li, saboda shi kuma mai shin nan manzon Allah, saboda zama rahama gare ni. Allah na cewa wa rahmatuhu li, mai Allah ke cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ai ba mu aiko ka ba manzon Allah, mun aiko ka ne, wa ma arsalnaka, face kai rahama ne ga muminai. Sai saboda abu biyun ga Alfazazi ya gwada soyayyen shi, ya ce afdaituhu li nafsi nafsihi minhu li inshirahin wa rahmatin, ya ce na fanshi manzon Allah da raina ko da kaina, li inshirahi, ga tsaga ƙirjin nan da Allah ya yi mini, wa rahmatan, da yalwata tsaga ƙirjin nan da Allah ya yi mini, wa rahmatan, da rahama da rahaman da Allah ya yi mini, shine aiko manzon Allah da ya yi mini, da ya yi mini. Alfazazi nan, Alfazazi zai yi magana, amma wanga magana da zamu yi har zuwa ƙarshe, magana wanga mu duba shi. Alfazazi ya ce shagafun hawa kalban hawa kulla hikmatin bi nafsi minhu li inshirahin wa rahmatin. Shi ce shagafun hawa kalban hawa kulla hikmatin. Me muke nufi da shagafun? Shagafun, maluman science suna cewa abin da ake nufi da shagafun shine pericardium. Pericardium wani abin gane ya sunan shi, wani fata ne da ya rufe zuciya. Wannan fata shi ke riƙe da zuciya. Wannan fata shi Alfazazi, shi ne Alfazazi ya kawo na, ana kiran shi shagafun. Shagafun shi ne zan yi fasaran shi kwatakun nan na fata, hawa kalban, da ke ɗauke da zuciya, yake riƙe da zuciya, hawa kulla hikmatin, Shi kuma wannan kwataku yana riƙe da dukkan hikima. Nan mu ce Alfazazi yana magana ne game da tsaga zuciyar manzon Allah da aka yi da zai yi Isra'i, aka cika zuciyar manzon Allah da imani da hikima. Nan Alfazazi ya ce kwatakun nan na fata da ke riƙe da zuciya, haka kuma shi zuciyar nan kwatakun nan yana riƙe da dukkan hikima da aka sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imani da aka sa da manzon Allah. Sai ƙarshe Alfazazi ya ce huwa lahawun ma'ana wal haqa'iqu kan nakshi. Zan yi bayani biyu nan. Bayani guda zan yi fasara ta yadda za mu ji, amma bayani na biyu zan yi bayani ne ga 'yan uwana almajirai, mu duka almajirai. Zan shiga a cikin wani fanni na balaga da ilmun nan na bayani, in yi bayani bisa kan huwa lahawu ma'anan wal haqa'iqu kan nakshi. Manzon Allah Alfazazi ya ce huwa nan ga damirul munfasili, huwa yana nufin da huwa shine alqalbu, zuciya. Yace lahawun, ya ce allo ne, wal haqa'iqu, amma ya ce gaskiya dai zuciya, wato da ya riga ya ce zuciya allo ne, ar zuciya ba allo ba ne, ko allo ne? Wal haqaiqu shi ce gaskiya dai zuciya kamar littafi ne da ke riƙe da dukkan hikima. Ai can ya ce kalbu zuciya hawa kulla hikmatin, yana riƙe da ya ce shigafun hawa kalban hawa kulla hikmatin, kwatakun nan na fata da ke riƙe da zuciya yana riƙe da dukkan hikima. Nan shi ya ce wal haqaiqu, gaskiya abin da yake nufi da huwa lahu, ya ce kan nakshi, wal haqaiqu kan nakshi, ya ce gaskiya dai zuciya kamar littafi ne da ke riƙe da dukkan hikima. Nakshi mun mai fasara da littafi saboda abin da ake nufi da nakshi ba tsage kawai ba, rubutu da ake yi, rubutu da aka yi cikin littafi nakshin ne. Saboda shi nan Alfazazi da abin da yake nufi da nakshi shi yana nufin littafi ne da ke riƙe da zuciya. Saboda shi yanzu za mu zo mu yi bayani na balaga, da mu shiga cikin ilmun nan na bayani, mu yi magana da Alfazazi ya ce huwa lahau, ya ce zuciya tsoka, ya ce allo ne. Me yasa ya ce zuciya allo ne? Me ake nufi? Menene matsayin wan a cikin balaga ko a cikin ilmun nan na bayani? In aka yi magana haka aka ce huwa lahau, zuciya, ya ce allo ne. Zuciya allo ne? Zuciya ba allo ba ne. Abinda muke nufi zuciya, alkalbu udun min a'da'i jismi, tsoka ne daga cikin sauran tsokan da muke da shi nan. Akwai sauransu liver da sauransu duka muna da shi, huhu, balakoto da sauransu duka muna da shi, ko ba haka nan ba? Amma nan da ya ce huwa lahu, zuciya allo ne, zuciya ba allo ba ne. Zuciya tsoka ne, udun tsoka ne. Nan tsoka muna kiran shi mushabbahu bihi, lauhun muna kiran shi mushabbahu. An kamanta tsoka da allo, sai aka shafe tsoka, shi aka kawo allo, shi ce huwan lahau. Me yasa da aka kawo allo shi aka kawo wani abu, waji a bishai'in min lawazimihi, shi aka kawo wani abu da yake an shafe tsoka, shi aka kawo wani abu mai kama da ya sunan shi tsoka, shine kalbun lauhun huwa, shi zuciyar nan shi aka kawo huwa, shi zuciyar nan lahawun ne, shi aka kawo huwa, bi ma'ana kalbun lahawun, shi aka shafe kalbun, alkalbun uduwun, shi aka share uduwun nan aka kawo lahawun. Ala tariqi, me yasa aka kawo? An kawo wangar bisa ga hanya na isti'aratul makaniya. Wannan shi muke kira isti'ara na makaniya. Abinda ake nufi da isti'ara shine abin da aka ranci, makaniya shine abin da yake ɓoye. Wanga bi ma'ana an ranci bakin nan na lahawu, abin ga udun ya kamata a kawo tsoka, shi aka ranci ya lahawun, shi aka kawo lahawun. Abin da yasa ya zama isti'aratul makaniya kenan. Malumma suka ce li'annal wajhi shabai huna khafiyun, kowane kamanta abu da aka yi aka kawo haka nan akwai huskan da ake yi na kamanta, nan ga ba huskan kamanta, yana nan ɓoye. Lakin ya tahayyalu anna lillahi qalban, saboda shi Alfazazi ya tahayyalu, yana tahayyuli, yana tunanin cewa ai zuciya yana da allo, fayusbituhu lahu, saboda shi tabbatar da allon nan ga zuciya. Wa illa, amma abin da yake nufi, fa ma'alumu anna lauhi laysa shabihan bil udwi, cewa shi allo bai yi kama da zuciya ba filwaki, a gaskiya allo da zuciya ba abu guda ba ne. Amma shi Alfazazi ya kawo shi bisa kan tahayyuli, bisa kan tunane. Lakin haza min babi tahayyuli, kawo allon da yayin nan ya kawo shi ne a cikin babi, a cikin ƙofa na tahayyuli. Saboda shi wanganga ake kiran shi Isti'aratul makaniya she ya zo ya zama isti'aratul tahayiliya, isti'ara ne, rance ne na tahayyuli, don tunanin shi da yake nan, she ɗauko tunanin shi ya ajiye, amma a gaskiya ba allo ba ne. Saboda shi nan cikin yabon manzon Allah da ya ce huwa lauhu ma'anan, a wurin ma'ana she ya ce wal haka'iku, amma a gaskiya dai zuciya ba allo ba ne. Gaskiya zuciya connection kamar littafi ne da ke riƙe da dukkan hikima, kan nakshi hawa kulla hikmatin, kamar littafi ne kalkitabu, kamar littafi ne hawa kulla hikmatin da ke riƙe da dukkan hikima. Saboda shi bayanin da Alfazazi ya yi kenan. Wangan damu duba irin kwatancin haka, saboda 'yan wani almajirai muka koma can Allah na cewa wa hafid lahuma janaha zulli minar rahmati, ka sassauta musu fikafikan nan na tausasawa na rahama. Ai janaha, abin da muke da janaha shine fuffuke, zulli tausayi. Don Allah fuffuke yana da tausayi ko tausayi yana da fuffuke? Bai da shi. Abin da ake nufi, abin da ke da fuffuke da muka sani shine ta'ir ko ta'ir, shine tsuntsu. Janaha ta'ir ko janaha ta'ir ne shine nan Allah bai kawo janaha ta'ir ba, a bisa kan tahayyuli Allah ya kawo janaha zulli. To wannan muna kiran shi isti'aratul tahayyiliya. Isti'ara ne na farko na makaniya ya zo aka tabbatar shi ya zamo da istiharatu tahayiliya. Saboda shi kwatanci ga na isti'ara ga 'yan uwana almajirai zan tsaya nan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حي على الفلاح.